وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، إن من الصفات الملازمة لطبيعة الإنسان الضعف، كما قال تعالى: وخلق الإنسان ضعيفا. فالضعف مركوز في أصل خلق الإنسان، وهو سبب في تقصيره وتعرضه للخطأ والذنب، كما قال صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ومن رحمة الله سبحانه وتعالى وفضله لعباده أنه لم يكفلهم بما لا يطيقون، ولم يشق عليهم في أحكام دينهم، بل بنى الشريعة على اليسر والسهولة. قال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وقال صلى الله عليه وسلم: إن هذا الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا. وفي حديث آخر: خير دينكم أيسره. أيها الإخوة، ومن يسر الإسلام أنه رخص للمسافر في جمع الصلوات، وأباح الفطر للمريض والحامل والمرضع، وكذلك من زعم على النطق بالكفر تحت الإكراه، كما حدث مع عمار بن ياسر رضي الله عنه حين أجبر على سب النبي صلى الله عليه وسلم، فطمأنه النبي قائلا: إن عادوا فعد. فأنزل الله: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. وهذا التيسير لا يقتصر على العبادات فقط، بل يشمل كل مجالات الحياة، في البيع والشراء، في الزواج والطلاق، في القضاء والحدود، في السلوك والعلاقات الاجتماعية. وجاهدوا في الله حق جهاده. وهذا هو الإسلام، وهذا هو الإسلام ويسره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Dukkan yabo, godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya assasa ko ya gina wannan addini namu na musulunci bisa sauƙi da rahama, wanda ya kore ƙunci da wahala cikin shari'o'insa. Babu abun bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ana mai shaidawa cewa babu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzansa kuma annabin ƙarshen zamani. Tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi wannan tafarki ta addinin musulunci zuwa ranar alƙiyama. Haƙiƙa daga cikin siffofi na mutum na ɗan adam da Allah ya halicce shi a kai shine rauni. Allah ya halicci ɗan adam cikin rauni, ya zan mai rauni bisa ga jawanib ɗinsa baki ɗai. Wannan rauni da ke tattare da mutum ɗan adam shi yake mai ko shi yake takura shi ko ke mai tarnaƙi game da cimma burinsa ta rayuwa, bal hatta ga harkoki na addinin musulunci. Wannan rauni da mutum yake da shi yake haifar masa da naƙasu cikin al'amuransa na addini da rayuwa baki ɗai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Anas bin Malik ya rawaita, wanda Imamuna at-Tirmidhi da Ibn Majah suka haikaito cikin littafansu, manzon tsira ke cewa dukkan ku kuna yin kuskure, kowane ɗan adam mai yin kuskure ne, kullu bin adam khata. La'akari da wannan sifa ta ɗan adam ta ajizanci, ta gazawa, ta rauni, shi yasa addinin Allah ya zo mana da sauƙi cikin lamura na addinin baki ɗai. Shi yasa mahalicin ɗan adam wanda ya san rauni da ke tattare da abin halittarsa bai ƙuntata masa cikin al'amura na addini ba, bal addinin musulunci baki ɗayansa na ɗauke da sauƙi da kuma sassauci. Shi yasa a ayoyi da dama cikin Alƙur'ani Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusr, abin da Allah ke son ku da shi shine mai sauƙi. A wata aya wa ja'ala alaikum fi din min haraj, Ubangiji Allah bai sanya muku kunci ko wahala cikin addinin musulunci ba. A wata aya yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ba abin da Allah ke nufata da ku face sauƙi. To shi yasa za ga cewa a hadisi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna hadha ad-din yassir, haƙiƙa wannan addinin musulunci sauƙi a garai. Ita babu wanda zai nemi ya tsananta a cikin addinin musulunci to face addinin musulunci ya galaba ya rinjaye a kansa. Shi yasa za mu ga cewa a ɓangarorin addinin musulunci wannan sauƙi na addini ya bayyana a ciki. Idan muka kalli ɓangaren abin da ya shafi abinci, Alƙur'ani ya nuna mana cewa Allah ya halatta mana komai, abin da aka haramta na ci ba su da yawa cikin addinin musulunci. Hatta cikin abubuwa da addinin musulunci ya haramta mana su, Alƙur'ani ya mana ishara cewa idan mutum ya samu kansa cikin wahala, cikin ƙunci, to an wajabta masa cewa wannan abubuwa da Allah ya haramta masa. Bal ba an halatta masa ba ne, bal an wajabta masa ne. Ma'ana idan ya riski kansa cikin ƙunci, idan bai ci ba ya yi saɓo, kuma za a azabtar da shi ta dalilin wannan. To haka za mu ga cewa a sauran ibadu Baki ɗayansu wannan sauƙi za mu tarar da shi ciki. Misali, musulmi da ke cikin halin tafiya, addinin Musulunci halatta masa ya ƙasaru saboda sauƙi da addinin Musulunci ke tare da shi. Mu kalli aikin haji ko zakka, wanda ke iya cikin rukunai na addinin Musulunci. To amma Alƙur'ani ce sai mutum yana da dukiya da ya kai nisabi na kaza gabanin ya fitar da zakka. Mu kalli azumin Ramadana da Allah ya wajabta mana shi, bal rukuni ne cikin rukunai na addinin Musulunci. To amma idan mutum yana cikin hali na rashin lafiya, ko wanda shekarunsa ya ja, ko mace mai ciki ko mai shayaswa, gabaki ɗayansu an musu ruksa saboda sassauci da sauƙi na addinin Musulunci. Mu kalli wanda ke cikin hali na tafiya, wanda bai sami ruwa ba, ko a bal ga ruwa amma lalura ta rashin lafiya, ko a ga ruwa amma ba zai ishe shi ya amfani da ruwan gun ci ko girki ko abin nan ko abinci sa ne alwala da wannan ruwa ba, ce me ya yi taimama saboda sauƙi na addinin Musulunci. To haka idan muka kalli janibi na uquba, Alƙur'ani ce kafin a azabtar da mutum laifin zina ana buƙatar shaidu guda huɗu kuma a lokaci guda. Aka ce abin da ba wannan ba, ba za a karɓa ba saboda sauƙi na addinin Musulunci. Ai addinin Musulunci ba so yake da ma azabtar da mutum ba, a'a, ba so yake da ma wulaƙanta mazinaci ba. Abin da ake nufi shine ya samu ya je ya tuba tsakaninsa da mahaliccinsa, Allah kuma zai yafe masa. Shi za ka ce sai an samu shaidu guda huɗu kuma a lokaci ɗaya. Ko da bidiyo ne za a zo da shi, addinin Musulunci bai yadda ba saboda me? Rangwame da sauƙi da ke cikin addinin Musulunci. Mu kalli hadisi na Ammar bin Yasir, a lokacin da mushrikai aka mai ƙofar rago, aka nemi sai ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a kashe shi. Ammar ya furta wasu kalmomi na kafirci. Ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai nadama. Manzon tsira ya tambaye shi, lokacin ka furta waɗannan kalmomi, ya kake ji game da girma a cikin zuciyarka da azama na addinin Musulunci da girman Allah? Ammar bin Yasir ya ce, wallahi zuciyata a natse take da imani. Manzon tsira sallallahu ke cewa, in adu fa'ud. Ya ce, ya kai Ammar, idan suka tare ka gobe suka ce sai ka ɓace ni, sai ka zage ni, sai ka aibata addinin Musulunci, to ka aibata ni sama da bayan da ka aibata ni jiya. To wannan kenan ya nuna mana cewa addinin Musulunci addini da ke tattare da sauƙi da rangwame. Duk inda ake tsanantawa, kasancewa ba addinin Musulunci ba ne. Duk inda sauƙi yake, ta wannan shine addinin Musulunci, wanda waɗannan abubuwan su addinin Musulunci ke karantar, wanda sauƙi na addinin Musulunci ya game ɓangarori na rayuwa baki ɗai, kamar inda insha Allah za mu ɗauke su daki-daki cikin hutubobinmu masu zuwa. Ubangiji Allah ya taimake mu, Ubangiji Allah ya yassare mana al'amuran mu, Ubangiji Allah ya yafe mana, ya mana rangwame, ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya ƙare mu daga lalacewa, ya ƙare mana aƙidar mu da imanin mu baki ɗai. Amin thumma amin. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Most High, who has established His deen or religion upon yusr or ease and samaha or tolerance, and made the Sharia lenient and simple, void of hardship and complications. I testify that there is no deity worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala, the Most High. And I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his servant and messenger. May Allah's peace and blessing be upon him, his household, the Sahaba, and whosoever follows their footsteps with righteous deed till the day of Qiyamah.
Today is 9th of May 2025, equivalent to Islamic calendar, 11th Dhul Qa'dah 1446, and the theme of our khutbah for the day is ease and tolerance of Islam. And this happens to be our khutbah number 145. One of the inherent traits of human beings is al-da'af, or weakness. Indeed, man is created in a state of weakness, as affirmed in the Quran, وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. That inherent trait in him makes him not to accomplish most of his dreams and desires on the earth. The inbuilt weakness in him is a major factor that affects the effectiveness and completeness of his ibadah. That's why in a hadith of Anas bin Malik, as narrated by Imam at-Tirmidhi and Ibn Majah, Rasul sallallahu alayhi wa sallam said that all of you are sinners. Of course, the merciful Allah subhanahu wa ta'ala, who knows the inbuilt weakness of his servant, does not burden them beyond their capability, beyond their ability and capability. That's why Allah said, يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ. Allah desires nothing for you but ease. In another ayah, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Allah does not impose unnecessary hardships on you. Rasul said that the best of your religion is the easiest. He said that إِنَّ هَذَا الدِّينَ يُسْرٌ. Indeed, this religion is easy. And whoever makes the religion hard for himself, the religion will overpower him. That's why under the Islamic dietary law, all food are permissible unless what their prohibition is explicitly stated in either the Quran or hadith of the noble Messenger sallallahu alaihi wasallam. And as you all know, al-mashaqqa tajlibu at-taysir, or that necessity removes restriction and makes lawful what was hitherto unlawful. Whatever was known as lawful or unlawful, necessity makes it lawful. This points to one thing: the simplicity, ease, and tolerance of our religion. And this shows that Islam is not unmindful of the exigencies of life or human weakness. And owing to the ease, yusr, mercy, rahmah, justice, and moderation of Islam, a traveler is granted concession to shorten his salah. And despite the fact that zakah is one of the five pillars of Islam, it is only wajib on a person who has a certain threshold of wealth. This indeed is a rukhsa of Islam. And a sick person, along with the elderly, pregnant and menstruating women, are all exempt from fasting. And owing to the ease and yusr of Islam, a sick person is allowed to pray in a sitting posture. Despite the fact that we know that praying while standing is one of the compulsory steps of Salah. But owing to this fact, It's allowed in Islam to pray in a sitting posture. And as all know, tayammum substitutes al-wudu or ablution. And you may pray with filth if there is no access to tayammum. And any offense that is committed under compulsion, a Muslim is not held accountable for that. This happened in the hadith of Ammar bin Yasir, where he was compelled to rebuke the noble Messenger sallallahu alaihi wasallam, which he did unwillingly. He felt remorse and informed the noble Messenger sallallahu alaihi wasallam about his condition. Rasul sallallahu alaihi wasallam asked him about the level of his iman at the time that he poured insult on him. Ammar bin Yasir said that it was at its peak. And Rasul said that in adu fa'ud, insult me more and more whenever you are stopped and forced to insult me. So the ease, leniency, and tolerance of Islam is not limited to ibadah alone, brothers in Islam, but it permeates into all segments of our lives. And inshallah, we'll discuss more about it in our subsequent khutbah. May Allah subhanahu wa ta'ala ease our religious and worldly affairs for us. May Allah subhanahu wa ta'ala bestow upon us guidance and forgiveness. May He subhanahu wa ta'ala grant us eternal peace in our dear state and the nation at large. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أيها الإخوة، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم معاشر الإخوة، فقال جل جلاله في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأكرم وبارك على محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.